Ne ya maye gurbin kujeran saboda yanayin jiki ko kuma yanayin nisan da yake. To Allah mai yadda ya so ya mai iyali ya buɗe mana da addu'a kafin mu gabatar da za mu.
Salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Karatun Fatiha inda muka fara wannan azumi, Allah ya nuna mana ƙarshen sa lafiya, kuma ya sanya mana albarka a cikinsa, ya karɓa mana ayyukanmu da ibadunmu gabaki ɗaya. Mu yi tawassuli da karatun Fatiha.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Godiya ta tabbata ga Allah, Ubangijin talikai, da ya ba mu ikon ganin wannan lokaci da ba mu samu wannan zarafi ba shekarar da ta wuce. Alhamdulillah, Allah ya yaye mana ko kuma ya kawo mana sauƙi akan abin da ya hana mu halarta wannan wuri bara. Mun gode wa Allah, shi zuwa ko kuma muna fata muna Allah shi taimake mu, Allah ya sa mu gaba cikin ci gaban wannan alhamdulillah. Muna godiya ga mutanen wannan unguwa da irin matsayin da yake a wani shimfiɗa. Ina cikin murna samun wannan ni'ima. Allah ya ƙara mana ni'ima. Waɗanda suka sa hannu cikin ci gaban wannan wuri, Allah ya saka musu da alkhairi. Wannan bawan Allah da zai ɗauki nauyin kusa baki ɗaya. Da tafsirin wannan kuma shi yake gabatarwa duk shekarun baya. Allah da ikonsa, Allah ya karɓi kayansa. Allah da ikonsa, wanda ya karɓi wannan aiki yanzu, dama yana cikin wannan aiki. Ina tunawa shekarar da aka naɗa shi ya zama na'ibin wannan masallaci. Muka same shi muka ce, "Malam, mun maka zaɓi. Ban sani ba ko ka gamsu da wanda yake ka amince da shi." Ya zaɓi ya ji wane ne muka samu masa. Da muka gaya masa cewa ga wanda muka zaɓa masa, sai da shi kenan, alhamdulillah. Sai ya ce, "Ai na riga ku zaɓa shi." Ka daina tunanin wata rana zai maka. Allah ya mana sutura da'ima. Allah ya sa.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي قضى أن لا نعبد إلا إياه، وصلاة وسلام على خير الأنام محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. وبعد، فسلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Alhamdulillah, muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda yake ba kowa komai ba tare da ya nemi komai a wurin kowa ba. Ba don cewa zama ba ne na tafsiri da gabatarwa da aka yi ta isa a shafa addu'a a tashi. Amma mun zama ne na tafsiri, kuma wata ne na Ramadana, watan da muka sani wata ne na ibada, watan Alƙur'ani, watan albarka, watan rahama, watan gafara. Don haka dole mu ɗan gabatar da wani abu na jan hankali abin da ya shafi wannan wata mai alfarma, mai albarka. Alhamdulillah, kamar yadda muka ji ainihin ciyaman na wannan guri, Alhaji Kabiru Sunusi, ya gabatar, tabbas haka Allah yake kaddara al'amuransa. San su biyu suka ja wani a wannan guri. Akwai tafsirin da saukan Alƙur'ani da ake duk ranar Lahadi a wannan masallaci. Ka zo ka yi, kuma ka iya. Ya ce, to malam, za mu zo mu fara tatata a gaban ku, inda muka yi daidai. Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo lokacin da za a yi tafsiri na dare, malam yake cewa kuma shi yanzu idansa ya yi nisa, ba zai iya tafsiri da dare ba. Da zo da ci gaba da tafsiri. Allah ya kaddara, kaddara ta jawo mu, gashi ni ma yanzu zan ja iya inda Allah ya kaddara mu, waɗansu su zo su ci gaba. Da haka sai mu yi ƙoƙari duk lokacin da muka samu dama, musamman kamar wannan.
To ba ƙaramin sun so su ga haka, amma Allah bai kaddara ba. Suna kabari, su ne yanzu muke zancen su. Waɗansu yi aikin da Allah ya masa gafara ba, Allah ya tsine masa. Kar ka yadda wannan tsinuwar ta same ka. Ka zo ka yi aiki, ka kyautata aiki tsakanin kai da Allah, tsakanin kai da al'umma, tsakanin kai da iyalanka, rayuwarka ta yi kyau. Wannan shine abin da ake so makaranta Ramadana. Duk shekara Allah sai ya kawo Ramadana din ya jaddada muna tsoron Allah, ya jaddada alaƙar mu tsakaninmu da Allah subhanahu wa ta'ala. Duk wanda Allah ya kaddara masa ya ga cewa ibada, ka riƙe Alƙur'ani. Duk Ramadana da Alƙur'ani suna ceto ranar gobe kiyama. Ramadana zai ce ya hana ka cin abinci, ya hana ka sha, da haka Allah ya bashi dama ya cece ka. To Allah ka kaddara Ramadana ya cece mu ranar gobe kiyama. Sannan Alƙur'ani shi ma yakan yi ceto ranar gobe kiyama. Zai ce mutane suna bacci, amma wannan yana karatu na, da haka Allah ka bani dama in cece shi. Ka samu ceton Ramadana, ka samu ceton Alƙur'ani. Alƙur'ani kuma gwargwadon yadda Allah ya sauƙaƙe maka karanta Alƙur'ani, tunda Allah ya ce faqra'u ma tayassara min Alƙur'an. Sannan kuma idan Allah ya kaddara kana daga cikin mahirai na Alƙur'ani waɗanda suke yatluna haqqa tilawatihi, to kaga cewa ka karanta Alƙur'ani, ka yi katima ta Alƙur'ani sau uku ko sau huɗu kafin Ramadana ya wuce. Alal aƙalla inda har ka yi sauka, to kar ka yadda Ramadana nan ya wuce ba ka yi sauka ɗaya ba ta ainihin Alƙur'ani. Allah ya mana jagora. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa ayyukan da za mu gabatar a wannan mu yi domin sa, kuma Allah ya karɓa mana gabaki ɗaya. Wannan mutane da suka jajirce wajen gina masallacin nan da shimfiɗar masallacin nan da gudanar da ayyuka da suka shafi ibada da ainihin ci gaba wannan masallaci, Allah ya musu jagora ga baki ɗaya. Kuma muna roƙonsa shi Allah ya mana jagora a wurin faɗar daidai da aikata daidai. Shekaru 2 da suka wuce, malam ya kawo ƙarshen ainihin surar, wanda farkon Suratul Ahzab za a tashi. Amma Allah bai kaddara malam bara ya yi karatu ba. Mun san cewa lokacin da muka samu kanmu na corona, to alhamdulillah an samu sassauci a waɗansu wurare a duniya. Sai mu sa Najeriya addu'a, Allah ya kawo mana sauƙin wannan annoba da kuma abin da yake addabar waɗansu jihohinmu kamar Katsina, Zamfara, Sokoto, wani ɓangare na Kaduna da ainihin birnin Kebbi. Yankin a Kebbi State su ma suna da wannan matsaloli da sauran ɓangaren arewa. Muna fatan Najeriya mu sa ta addu'a. Wannan annabi ya alƙawari duk wanda ya yi azumi ya roƙi Allah wajen buɗe bakinsa, Allah zai karɓa masa. To da haka mu sa bayan mun roƙi Allah ya ba mu jajircewa wajen bauta wa Allah da kyau da samun aljanna, to mu sa Najeriya addu'a, Allah ya ba mu zaman lafiya a Najeriya. Domin samun zaman lafiya, an ce zaman lafiya ya fi zama ɗan sarki. Allah subhanahu wa ta'ala kuma ya mana jagora a wajen faɗar daidai da aikata daidai. Za mu fara Suratul Ahzab. Ita Suratul Ahzab sura ce madaniya. Idan aka ce madaniya, sura wanda aka saukar da ita kafin a bayan hijira kenan. Makka, Makkiya, ita ce wanda aka saukar da ita kafin hijira. Tana da ayoyi 73. Kuma babban abin da wannan sura take karantarwa shine akwai al'adu na jahiliya wanda kafin zuwa musulunci ana yi, to amma musulunci yana so ya canza mutane daga al'ada ta jahiliya zuwa al'ada ta musulunci, daga zamantakewa ta jahiliya zuwa zamantakewa ta musulunci. Akwai kuma waɗansu hukunce-hukunce wanda a cikin wannan Suratul Ahzab akwai shi, amma an soke. Mun san Alƙur'ani akwai nasikh wal mansukh a cikin Alƙur'ani. Akwai ayar da za ta zo an shafe tilawar ta gabaki ɗaya, amma hukuncin ta yana a cikin wannan Suratul Ahzab. Akwai irin haka: ash-shaykhu wash-shaykhatu idza zaniya farajmuhuma albatta nakala min Allah wallahu azizun hakim. Wannan aya ce a cikin Suratul Ahzab, amma an shafe karatunta, amma hukuncinta yana nan. Har yanzu duk mutumin da ya taɓa aure ko matar da ta taɓa aure ta yi zina ko suka yi zina, za a jefe su ga baki ɗaya. Wannan shine narkon azaba daga Allah subhanahu wa ta'ala da Allah ya shirya musu a wannan duniya.
Sannan kuma Ubay bin Ka'ab yana cewa Suratul Ahzab ta kai adadin Suratul Baqara na ayoyi. Ya san cewa yana karanta, yana karantawa, amma ana sokewa, ana soke, a soke wannan, a soke wannan, har ta kai a matsayin da kuke ganin ta a yanzu. Haka shi wannan maganar ta Ubay bin Ka'ab yana nuna mana cewa akwai kuma mansukul hukum wa mansukul tilawa, shine ainihin sanaqruka fala tansa illa ma sha Allah kenan, sai abin da Allah ya so. To sai aka share waɗannan. Akwai kuma waɗanda mansukul hukum ne, an soke hukuncin amma tilawar tana ne. Kamar idan muka kalli a cikin Suratul Baqara, akwai ayoyi guda biyu waɗanda suke mana zancen ainihin a takaba. A lokacin kafin zuwan musulunci, lokacin jahiliya, idan mace mijinta ya mutu, to ita ma kanta ta zama kayan gado a 'ya'yan wannan mamacin. Matan sun zama kayan gado, sai dai a zo a yi raba daidai. 'Ya'yan amarya su koma wajen uwar gida, 'ya'yan uwar gida su koma wajen amarya. Idan kuma duk wacce ta ga cewa ba ta sha'awar zama da waɗannan 'ya'ya, sai dai ta fanshi kanta, ta ba da kuɗi masu yawa ta fanshi kanta. Wannan shine jahiliya wanda musulunci ya zo ya rushe. Ya ce to yanzu duk wanda mijinta ya rasu, ya tarabbasna bi anfusihinna, sai ce wasiyatu li azwajihim mata'an ila al-hawl ghayra ikhraj, sai ce su zauna shekara guda ta kaba kenan. To ana nan, ana nan, yau da gobe bayan mutane sun saba, sai ce ya tarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurun wa ashara, sai zama ta kaba yanzu ta dawo wata 4 da kwana 10. Yanzu kenan ta kaba ta shekara guda an soke ta. Haka lokacin da Yahudawa suke zuwa su samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, idan annabi yana karanta da al'umma, sai wani ya ce yana da magana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka san manzon Allah kuma mutum ne mai sauƙin kai, wa innaka la'ala khuluqin azim, wa law kunta faddan ghalidhal qalbi lam faddu min hawlik. Dalilin wannan sai su bata masa lokaci, wanda yake so ya karantar da su har lokaci ya wuce a tashi a yi wani abin daban. To Allah sai yake cewa to yanzu idza najaytum rasula faqaddimu bayna yaday najwakum sadaqa. Idan za ku gana da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sai kun ba da wani abu na sadaka. Kowa ya san manzo Allah sallallahu alaihi wasallama baya cin sadaka. Dangin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba sa cin sadaka. Wannan sadakan idan aka same ta, ya za a yi? Waɗancan da aka zo aka ɓata wa lokaci ba su samu gana da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba, sai a ba su wannan sadakan, kaga sun rage zafi kenan. To ana nan, ana nan, sai Yahuda suka ga cewa in dai sun ba da waɗannan kuɗi, wa bitali musulmi ne za su amfana, sai suka daina zuwa. To su kuma musulmi masu son su gana da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ba abu ya sai Allah ya ashfaqtum an tuqaddimu bayna yaday najwakum sadaqa. Yanzu kaga idan najaytum rasula faqaddimu bayna yaday najwakum sadaqa tana daga cikin wanda an soke hukuncinta, amma karatu yana wanda ta soke ta aya da na karanta kafin haka. To da haka Alƙur'ani akwai wanda an soke hukuncin su, karatun yana nan, wani sai an soke karatun da hukuncin gabaki ɗaya. Allah ya mana jagora. To wannan sura tana ɗauke da wannan da kuma zamantakewa ta aure da adadin mata da za a aura. Lokacin jahiliya mutum zai auri mata biyu da sarransa, duk abin da yake so su ne zai aura. Wani ya auri 10, wani ya auri 40, wani ya auri 30. ‘Ya'ya ake alfahari a samu kawai. Amma da musulunci ya zo sai iyakance wanda za a aura. Musulmi ga inda zai tsaya, kar ya wuce guda huɗu. Wannan sura za ta faɗa mana. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma aka iyakance masa ga wanda zai aura a cikin wannan sura. Da kuma al'ada ta mai da hankaka mai da dan wani naka, tabanni, cewa mutum ya ɗauki ɗan wani ya sa masa suna ya ce ɗansa ne. To lokacin jahiliya akwai irin wannan. Za mu ji cewa lokacin da za mu ji tarihin Zaidu da matarsa, lokacin da ya saki Zainab, lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya aure ta, sai aka fara tunanin cewa Muhammadu ya aure matar ɗansa. Sai Allah ya ce ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi wa khatamun nabiyina. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba baban Zaidu ba ne. Din asali a lokacin Zaidu an samu shi lokacin jahiliya, aka kawo shi a saida shi can, a saida shi can, har ya ƙare aka kawo shi Makka. Kawo Khadija ya saye shi. Lokacin da Khadija ta yi aure ta tare wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ɗauki Zaidu ya ba Khadija. Ita kuma zai Khadija.
Zaidu saboda daɗin zama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ma'aifinsa da wan ma'aifinsa ko ƙanin ma'aifinsa suka zo sun ji inda yake, suka zo wajensa cewa sun zo yanzu sun ji cewa yana bauta, da haka yanzu ko nawa ne za su bayar su sai Zaidu su koma da Zaidu. Zaidu aka kira shi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kafin a faɗa wa Zaidu shi aka faɗa da wannan magana. Annabi yake cewa to in har Zaidu ya zo ya tabbatar da abin da kuka faɗa, yana son ya tafi da ku, ba na son komai a wurin ku, ku ɗauki Zaidu ku riƙe abin da kuka zo da shi, shi kenan. Amma fa idan Zaidu ya fifita zama da ni, to ni kuma zan fifita kuɗi ba a kan Zaidu. Suka ce ai kaya adalci. Wannan magana kuma ta faru ne tun kafin a aiko manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a matsayin manzo. Manzo Allah ya faɗi haka. Zaidu, su waɗannan mutane suna tunanin ya za a yi mutum ya zaɓi zama bawa akan iyayensa, suna tunanin amma ba zai yi da kamar wuya gurguwa da auren nesa. Haka kuma lokacin da Zaidu ya zo, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka san wannan? Ya ce wannan ma'aifina ne. Wannan fa? Ya ce wannan wan ma'aifina ne, baffana ne. Sai manzo Allah ce to yanzu ku ake saurara, sai ku faɗi ainihin buƙatar. Suka ce Zaidu, mun samu mutumin da kake gidansa mutumin kirki ne, da muka zo cewa ga abin da za mu bashi ko ya faɗi abin da za mu bashi, ya ce a kira ka a baka zaɓi, idan kana son zama da shi ka zauna, shi kenan mu tafi mu barka, idan kuma ka zaɓi ka koma tare da mu, kuɗin mu ma mu riƙe. Sai zai ce wallahi tallahi ba zai zaɓi wani ba akan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tun kafin Allah ya aiko shi, saboda ɗabi'unsa na gari. Suka cika da mamaki, suka juya, amma ka san ai ita zuciya tana son mai kyautata mata. To wannan shi ne yasa manzo ya daga Zaidu a Ka'aba yake cewa kun ga Zaidu ɗana ne, zai gaje ni kuma ni ma zan gaje shi. Wannan kafin a aiko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a matsayin annabi. Haka kuma lokacin da musulunci ya zo sai aka ce yanzu ud'uhum li aba'ihim huwa aqsatu inda Allah. Haka sai aka bata wannan al'ada ga baki ɗaya. To wannan sura za ta mana bayanin wannan, da kuma waɗanda suke kallon matansu, idan matarsu ta bata masa da rai sai ya ce anti alayya kan zahar ummi, wato ke kamar gadon bayan mahaifiyata ne. Wannan balarabe abin da yake faɗa kenan, amma shi malam Bahaushe shi nashi ya fi wannan muni, amma hukuncin ɗaya ne. Idan matar ta bata masa da rai sai ce idan ya sake kwanciya da ita tamkar ya kwanta da mahaifiyarsa ne. Haka abin da Bahaushe yake nashi zahari. To musulunci ya zo ya ce waɗanda suka yi zahari, waɗannan matan da suka faɗa ma hunna ummahati, ba iyayensu ba ne. In ummahati, lalle iyayensu na asali su ne waɗanda suka haife su. Da haka sai aka ce waɗanda suka faɗi wannan magana sun faɗi mugunyar magana, sun faɗi magana ta ƙarya. Aka zo da wannan sura da suratul Mujadala aka soke zancen wannan zahari na jahiliya. To yanzu kuma wanda ya subul da baka ya faɗi wannan magana, sai aka ce yanzu abin da zai kafara sa fatahriru raqabatin min qabli an yatamasa, faman lam yajid fa siyamu shahrayn mutatabi'ain min qabli an yatamasa, faman lam yastati fa it'amu 60 miskina. Wanda kuma bai samu baiwa ba sai azumin wata 2 cur a jere, wanda ba zai iya wata 2 ba ko ba zai iya azumi ba sai ciyar da mutum 60. Haka hukuncin zahari yake, wanda duk ya kamanta matarsa da ma'aifiyarsa. Ina fata an gane, ko da duk abin da yake ya haramta a gare shi. Idan muka zo za mu yi bayani wannan abin da surar take bayani ne da zancen yaƙin Ahzab wanda surar ta samu sunanta a ciki, da kuma yaƙin Bani Quraiza wanda kuma kusan tare suke. Daga bani yaƙin Ahzab, su Larabawan gabas da na yamma suka haɗu su tumɓuke musulunci da musulmi a cikin garin Madina gabaki ɗaya. Su kuma Yahudawan Bani Quraiza sai suka haɗa kai su yaƙi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da musulunci da musulmi daga cikin gida. To Allah sai ya zo ya yi maganin wannan. To wannan sura abin da take so ta ba mu labari kenan. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya mana jagora a wurin faɗar daidai da aikata daidai. Ni Allah ya ce a kan Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي اتق الله ولا تطع الكافرين والمنافقين إن إن الله كان عليما حكيما.
Na'am. Bismillahir rahmanir rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin kai suran take farawa, kamar yadda kowace sura take farawa in banda suratul Tauba, domin kowace sura takan fara da bismillahir rahmanir rahim. Sai dai suratul Tauba ita ɗaya ce ba ta da sura, ba ta da ainihin basmala. To amma cikin ikon Allah kuma, tun da basmala sura 114 ce, to kuma an samu yanzu basmala 113, sai aka zo a cikin wata sura, suratul Namli, sai Allah ce innahu min Sulaimana wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Yanzu kaga an cika ainihin basmala a cikin Alƙur'ani guda 14. Wannan shine uslubi da hikima ta Alƙur'ani, domin an nuna maka cewa Alƙur'ani magana ce daga Allah. Shine Allah ke ce afala yatadabbaruna alquran walau kana min indi ghairi llahi lawajadu fi ikhtilafan kaseera. Wato Allah ce dan ba za su yi karatun tana su ba, su kalli Alƙur'ani tsaf su ga cewa inda ba daga Allah ba yake, da an samu tanakudi, tufka da warwara tsakanin wata sura da wata sura. Amma saboda Alƙur'ani daga Allah yake, ba ka samu haka. Alƙur'ani, ka dubi adadin surorinsa, ka dubi adadin izininsa da nisifinsa da rubu'insa da ainihin surorinsa, ba ka ganin cewa an yi wani wuri an ɗauko wani wuri, ko da an maimaita kissar a uslubi na itinabi, sai ka ga cewa wancan uslubin da take karantarwa daban, wannan ma kuma abin da take karantarwa daban. Akwai Gazwatul Ahzab ya zo a cikin suratul Tauba, amma za ka uslubin sa daban ne. In ka kalli labarin Annabi Musa alaihi salam da na suratul Taha da na suratul Ahzab iri ɗaya ne, amma kuma uslubin ya sha bambam. Suratul Ahzab dukkan ta tana ƙarewa da nun ne, amma suratul Taha tana ƙarewa ne da yawo. Dan haka idan aka zo wancan sai ce amanna bi rabbil alamin, kaga rabbil alamin. Wani sai kaji muna ce rabbi Musa wa Haruna, saboda nuna yake karewa. To wani wurin kuma sai ce rabbi Haruna wa Musa, sai da Taha ma anzalna alayka alqur'ana litashqa. Wannan shine uslubin ayoyi mafi yawa a cikin suratul Taha take tafiya. Da haka wancan fa'iza hiya su'banun mubin, wannan kuma sai ce fa'iza hiya hayyatun tas'a. Kan kowane in ka tashi a wajen Qur'ani ba za ka samu kamannu ba. Wancan ka ce hayyatun tas'a, ka san bayan da za ka same shi sai a suratul Taha. Su'banun mubin ne za ka dan shiga cikin dan abin nan, saboda ya zo su kusa abin nan, to sai ka ji wancan da wancan a Ahzab ne kake ko kuma Shu'ara. To amma gajerun ayoyin in kana Shu'ara sai ka ji cewa ga yadda labarin ya zo. Kowane kuma sako sai ka ɗauko wannan da wannan ya cika maka wannan, duk a nuna maka cewa abinda wannan sura ta faɗa na Annabi Musa, sai ka ji wancan ba shi ba ta faɗa. Suratul Qasas, abinda ta faɗa na labarin Annabi Musa, aka faro daga wahayi zuwa ga mahaifiyarsa, sai zama cewa ya sha bamban da kowane. To in ka tashi kana son ka bada labarin Musa, sai ka zo wa awhayna ila ummi Musa an ardi fa idza khifti alayhi fa alqihi fil yam wa la takafi wa la tahzani inna raduhu ilayki wa ja'iluhu min al-mursalin. Amma kuma suratul Taha ko sai aka yi magana fa alqihi fil yam, sai aka faɗe shi akan haka. Amma duka idan ka ɗauki karatu uslubi, sako ɗaya yake so ya isar maka. Mu'jiza ce da salo na Alƙur'ani yake cancanza maka idan ka zo kuma hadda, kar ka samu rikicewa ta Alƙur'ani. To da haka Allah yake kira, yake cewa ya ayyuhan nabi. Kaga cewa annabi wannan kira ne mai daraja, mai girmamawa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kowane annabi zaka ji Allah yana ce masa ya Nuhu, kaga wani ce ya Ibrahim, wani ce ya Musa, ya Isa ibn Maryam. Amma shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama sai dai a ce ya ayyuhar rasulu, ya ayyuhan nabi, ya ayyuhal mudassir, ya ayyuhal muzammil, sallallahu alaihi wasallama. Saboda girmamawa, sai da buƙata in ta kai bayan da za a yi amfani da damiri ko wakilin suna, sai an faɗi sunansa, to sai a faɗa ko shi ba kiransa za a yi ba. A ce wa aminu bima nuzila ala Muhammad, sai da ka ce su imani, sai ce ai mun riga mun imani da abin da aka saukar wa manzanni. Sai ce wa aminu bima nuzila ala Muhammad. Kafirai da suka ce lasta mursalan, sai Allah ce wannan wa innaka laminal mursalin. Suka sake cewa ne lasta mursalan, sai Allah ce to Muhammadur Rasulullah. Sai aka ba su ansa kan kat kenan, Muhammadur Rasulullah, sai da buƙatar haka. Wani wurin kuma Nabi. Ita ma wannan sura an faɗa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, inda an ce ma kana rasulu ko ma kana nabi, kamar yadda suran ta fara, sai a ce ai ba annabi, mu muna ga magana kan Annabi Muhammad. Inda mun yadda da manzo ne za a yi rikici, kamar abin da ya faru a suran Hudaybiya. Ya ce to ma kana Muhammad din an nuna cewa yanzu sunansa raba gaddama, sai aka kawo sunansa kenan. Wannan shine dalilin da aka zo ma a yaƙin Uhud aka ce an kashe Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya ce wa ma Muhammadu illa rasulun qad khalat min qablihi rusul, shi ma sai aka faɗi sunansa. Waɗannan gurare suna aka faɗi sunan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a cikin Alƙur'ani. Girmama ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sai Allah ce ittaqillah. Nan ittaqillah ma'anarsa aka faɗa wato dum ala taqwa, ka dawwama akan tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. To a nan kuma sako ne zuwa ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, amma umarnin gabaki ɗaya ya haɗa shi da al'ummansa gabaki ɗaya. Ina fata an gane, kamar ce ya ayyuhan nabi idza talaqtum nisa fa taliquhunna li'iddatihinna wa ahsul idda. To wannan an faɗi saƙon zuwa ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Abinda ake nufi, manzon Allah ya dawwama akan tsoron Allah shine akan kamanta umarnin Allah subhanahu wa ta'ala da nisantar da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta. Sannan kuma mu mu'minai musulmi mu yi koyi da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kenan kaga sako ne zuwa ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya haɗa kuma kowa da kowa daga al'ummarsa. Sai Allah ya ce wala tuti'il kafirin wal munafiqin. Ya Rasulullah, kar ka yi biyayya ga ainihin kafirai wanda suka saba wa shari'arka, kar ka yi biyayya ga munafikai wanda suka saba wa shari'arka. Allah kana ya kasance aliman, masani ne da abin da ya kasance da abin da ma zai kasance nan gaba, domin Allah shi iliminsa ya sha bamban, alimul ghaibi ne wa shahada. Sannan kuma Allah Hakim, mai hikima ne a dukkan da Allah abin da Allah yake halittawa ko yake umarni, akwai hikima a ciki. Sai Allah ya ce:
واتبع ما يوحى إليك من ربك إن الله كان بما تعملون خبيرا. وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا.
Allah ce wattabi, ya Rasulullah, ka bi ma yuha ilayka min rabbika, abin da ake yin wahayi zuwa gare ka, shine Alqur'ani kenan. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bi Alqur'ani, sannan kuma da sunnarsa, domin sunnarsa ma ita ma ba wai magana ba ce yake faɗa, wahayi ne daga Allah subhanahu wa ta'ala. Da haka Allah ce wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Inna Allah, lalle Allah, kana ya kasance bima ta'maluna khabira, ai kabiran ne, gwani ne mai ba da labari, bima ta'maluna, ga abin da kuke aiwatarwa, ko bima ya'maluna. Akwai kirawun da suke cewa bima ya'maluna, ga abin da suke aikatawa Allah zai ba su labari. Kuma akwai kirawun da take cewa bima ta'maluna, abin da kuke aiwatarwa gaba ki da sai ka ji ana cewa wa qur'a bil ya wa bil ta kenan, waɗansu karanta da ya, waɗansu sun karanta da ta. Wa tawakkal ala Allah, sannan kuma ya Rasulullah, ka dogara ga Allah a dukkanin al'amarinka da za ka yi, shine fa idza azamta fatawakkal ala Allah. In ka tashi za ka zartar da wani al'amari, ka dogara ga Allah subhanahu wa ta'ala. Nan an ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya bi Alqur'ani, ana nufi da mu, mu ma mu bi Alqur'anin da aka yi manzo sallallahu alaihi wasallama wahayi da shi, mu bi sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda ya furta ko wanda ya aikata. Sannan kuma wa tawakkal ala Allah, sai mu dogara ga Allah subhanahu wa ta'ala. Idan muka dogara ga Allah, duk abin da ya dame mu, Allah subhanahu wa ta'ala zai nuna maganinsa. Wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuh. Duk wanda ya dogara ga Allah, Allah ya san masa. Ya ce wa kafa billahi wakila, wato Allah subhanahu wa ta'ala ya zama ya kasance wakilan mai ba da kariya ga mu'mini. Idan har ka tsaya ka dogara ga Allah subhanahu wa ta'ala, to Allah zai baka kariya. Ka tsaya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ka bi sunnansa, sannan kuma ka bi Alƙur'ani, ka dogara ga Allah. Aka kun Shata cewa yake na tsaya ga Annabi Muhammad ko don ana tambayar sa wai sun haɗu da ainihin a Sheikh Ismail Idris a aikin Saudiya, sai ce Shata kana da hikima a waƙa, sai dai kashi wuri guda ne ban ji daɗi ba. Sai ce mene ne? Ana gafarta malam, Sai ce lokacin da kake cewa ainihin a baka din salatul fati, Tijani ya ce, a to ana gafarta malam, baka ji cewa na shafe abin da na wancan ba? Shi ma sha kayan nasu wal mansukh ke. Sai ce na tsaya ga Annabi Muhammadu, yanzu na tsaya ga Annabi Muhammadu ita ce nasu, mansuku kuma a bani din darajar Tijani. Fata an gane. To kaga Shata shi ma yana da ni annasu wal mansukh. Allah sa mu dace. Wa tawakkal ala Allah wa kafa billahi wakila. Sai Allah ce ni.
ما جعل الله لرجل من قلبين في جوفه وما جعل أزواجكم اللائي تظاهرون منهن أمهاتكم وما جعل أدعياءكم أبناءكم ذلكم قولكم بأفواهكم والله يقول الحق وهو يهدي السبيل.
To, dama surar ta zo ta bata mana abin da jahiliya suke yi, wato ta zo ta haramta abin da jahiliya suke yi. Akwai daga cikin lokacin jahiliya wani mutum da ake ce masa wai Abu Jamil. Shi Abu Jamil yana da ƙarfin hadda, duk abin da aka karanta masa yana haddace shi. Wanda idan ka ji Laraba suna cewa mutum yana da ƙarfin hadda, to kaga wannan zakawar tashi ta yi fintinkau kenan. Domin Laraba mace tana cikin ɗakinta za ta ji wani mawaƙi ya tafi cikin dare yana rera waƙa sai baiti 80. Wannan rera waƙar da yake daga ainihin titi zuwa titi, kafin gari ya waye sai ka ji wannan mata ta zo ta rera wannan waƙa. To amma a ce ga wani mutum shi kuma haddansa ta wuce inda ta wuce, duk abin da ya ji sai ya haddace shi. Wannan kuma daga cikin bayan zuwan musulunci an samu abu wanda in yana so ya haddace littafi to sai ya rufe maka wannan ɓangaren, sai ya kalli wannan, domin idan ya kalle shi gaba ki sai ya haddace shi. Kaji mayu da haka Ibn Shihab ya haddace Alƙur'ani ƙasa da wata 3. Ibn Shihab Qur'ani izu 60 bai kai kwana 90 bai haddace Alƙur'ani. To kaga Alƙur'ani kuma Allah ce wala qad yassarna alqur'ana lizikr. Da sai kaga cewa sai mutum ya kai shekara 20, shekara 17, shekara 18 ya haddace Alƙur'ani. Amma a yanzu an samu cewa yaro kafin ya kai shekara 12, 13, 17 shi ma ya haddace Alƙur'ani. Sai da ni Allah ya yassare mana Alƙur'ani. To wannan ba Allah saboda ƙarfin haddansa sai ke cewa duk abin da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zo da shi, shi ma zai iya kawo, saboda yana da ƙarfin hadda, shi yana da zuciya guda biyu ne. Abin da yake faɗa, wai shi zuciyarsa guda biyu. To sai Allah ya ce a'a, ma ja'ala Allahu li rajulin min qalbayni fi jawfi. Allah bai taɓa sanya zuciya biyu ba a cikin ƙirjin mutum guda ɗaya. Kowane mutum a duniya zuciyarsa guda ɗaya ne. Idan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam zuciyarsa guda ɗaya ce, to ashe kan kowa zai zama zuciyarsa guda ɗaya ce. Wancan da yake cewa zuciyarsa guda biyu ne ba gaskiya ba ne, Allah ya karyata magana. To yanzu an kawo aya guda ɗaya ta yi rafkan kaɗan ƴaƴan kaɗanya ga al'adu guda uku. Mun dai ji wancan da ke cewa yana da zuciya guda biyu, sai Allah ya kore cewa Allah bai taɓa halitta wani mutum mai zuciya guda biyu ba. Waɗanda kuma suke cewa matansu iyayensu ne, wato suke kamanta matansu da iyayensu, su ma ƙarya suke yi. Kowane mutum yadda yake da zuciya guda ɗaya, to haka kowane mutum ma'aifiyar da ta haife shi ita kaɗai ce ta haife shi, matarsa ba matarsa ba ma'aifiyarsa ba ce. Waɗanda ma'aifiyar da ta haife shi ita kaɗai ce ma'aifiyarsa. Shi ne sai Allah ke cewa wa ma ja'ala azwajakum, matanku da kuka aura, allahi, akwai wanda ce allahi wanda ba kawo yawo ban ya tashi sai ce allahi, baya kawo maka yawo, amma sauran ƙura kuma sai ce allahi. To idan ka ce la'i, wallahi, wallati, duka dai jam'i ne na mata kenan. Matan da tuzahiruna, akwai kira'a jamhur ga baki da sai su ce maka tuzahiruna, sai ka maka ainihin a alif ja baya rabawa, sai da akwai wani tazaharuna, sai da idan aka sa alif baki aka raba, aka yi can mai, akwai can mai da kan mai, to idan aka raba shi wanda ya zo mai kira'an haɗawa to za a samu matsala, sai a ce to wannan Qur'anin shine daidai, wancan da aka raba ba daidai ba. To da haka duk abin da akwai mai haɗa akwai mai raba, ba a kawo alif ja, alif baki sai a kawo alif ja kenan, sai a barci ɗan ƙarami, alif ɗan ƙarami a sama.
Da haka sai ce maka tazaharu, taza, sai ki ci tuzahiruna. Akwai kira'a da yake ce maka tuzahiruna, akwai kira'a na Hamza kuma da Kisa'i, shi kuma idan ya tashi kira'a sai ce tazaharuna. Wancan ya ce tuzahiruna, wani kuma sai ce tazaharuna, kira'a su kenan. To sannan kuma akwai wanda zai kawo maka asalin kalmar ta tazaharuna ne. To shi kuma Balarabe in ya samu irin wannan sai idigamin wani a cikin wani. Tazaharuna, to sai waɗannan da suka kalli wannan kansu suka ce tazaharuna, kaga fa udghimat ta'u fi za kenan, sai aka ɗauki ainihin ta'un ɗin sai aka shigar da ita cikin za'un kenan, sai suke cewa tazaharuna kenan. Akwai ma masu tuzahiruna, akwai tazaharuna, akwai wani ce maka tazahiruna. Ina fata an gane. Wasu kuma sai su ce maka tazaharuna, tazaharuna. A nan wurin tazaharuna da kuma ainihin tazahiruna da kuma tuzahiruna, duk idan ka ɗauke su gabaki ɗaya ma'anarsu ɗaya. Ina fata an gane. Ko bambancin ƙira'o'i ne. To da haka masu ƙoƙarin koyon ƙira'o'i, kafin ka zo ka riƙa ɗaukar wannan da wannan, ka yi ƙoƙari ka haddace ƙira'a guda ɗaya. In ka haddace Alƙur'ani a Warsh, to bayan ka gama shi, sai ka zo kuma in za ka sauke Ƙur'ani ka karanta, to ran da za ka yi karatun Hafs, kar ka ɗauko Ƙur'anin Warsh, sai ka ɗauko Ƙur'anin Hafs kuma, shi kuma sai ka zo ka ɗauke shi ka karanta shi da ainihin ruwaya ta Hafs kenan. Amma idan za ka yi Warshu da ainihin Qalun, su ne suke ‘yan gida ɗaya. Ƙur'ani sai na iya zama ɗaya, suna imala da sauransu duka, kawai bambancin ba yawa suna ce. Wannan mai Hafsu Duri da wani haka, su ma idan suka zo a nan gidan, su ma Ƙur'ani su zai iya zama guda ɗaya. Amma kar a zo a ce daga wannan da wannan sai bayan mutum ya gama ƙira'a guda ɗaya. Duk da cewa ba haramun ba ne. An tambayi Sheikh Isa Waziri, in ka tashi karatun Alƙur'ani kana haɗa Warshi da Hafsu a cikin karatunka? Sai ce, to ku faɗa mun wace ce haramun in bari. Kaga a nan kaga usulul Hakim ne. Duk da ya ce, amma sai ce a faɗa masa wace ce haramun ɗin ya bari. Mun gane ku? Ga babu haramun, ala gafarta mana. Amma dai ka tsaka inganta wannan. In kai wannan ka haddace da wannan, kuma sauran kuma sai ka biyo baya. Allah sa mu dace. Don wani ba za ka iya karanta rubutun wata ruwaya ba da wata ruwaya. Yanzu da aka kawo maka walau nasha'u asabnahu, in Hafs kake yi, aka baka Qur'ani kuma za ka yi Warshi, ba za ka iya karanta shi ba. Domin shi mai Warshi idan ya tashi, in ya sama hamza ta zo da damma, to idan aka kawo ainihin alif ya zo, to sai ya dunkule shi. Sai ce maka walau nasha'u, sai ce maka wasabnahum. A madadin walau nasha'u asabnahum, shi kuma sai ce walau nasha'u wasabnahum. Alif ne fa gashi, amma sai ce maka wawun ne. To kaga akwai wani technication, abin da Faransawa ke cewa technique a wajen karatun Warshi kenan. Sai an koya maka shi da sanin da bakinka, da sanin bakinka ba ka iya yin Warshi kai tsaye, sai an koya maka. Akwai wanda ce walau yu'akhir Allah, walau yu'akhir Allah, sai wani ce maka walau yu'akhir Allah, wani ce walam yakul lahu, akwai wanda ce maka walam yakul lahu kufuwan ahad, sai ce maka nahad. Idan tanwini ya zo, to alif din ba, sai ce maka nahad, ba ya cewa ahad kenan. Wal man amana, akwai wanda ce man amana, sauran sabon sai wani ce maka man amana. Kaga ga wannan, to amma idan mutum duk da ya zo sai ya jefi alif din, alif da jifa da ya zo ba ka ce man amana billahi kenan. To da haka kaga Warshi ka ɗauki Qur'anin Warshi ka karanta, Hafsu ka karanta Qur'anin Hafsu, abin da ya kamata. Allah sa mu dace. Abin da ya sa ba za mu yi fassarar su ba, mu malaman usul idan muka tashi qira'ati wanda muke da ayatul ahkam shine damuwa. Ina fata an gane, wanda za mu samu ayatul ahkam, mu samu samaratul khilaf a ciki shine damuwar mu. Wanda kawai duka huruf ne kawai a ciki, za mu karanta shi ne ba mu da sharhinsa, za mu bara qur'ani wanda ta ba da ta alqur'ani. Allah sa mu dace. Ina fata an gane. Sai ke cewa min hunna ko ummahatukum, cewa ba iyayen ku ba ne. Kamar da wancan suratul Mujadala ta ce in ummahatuhum illa allai waladna, wato iyayen su ne dai waɗanda suka haife su. Da haka duk wanda ya kalli mata sai ce ta yi kama da mahaifiyarsa, sai a tambaye shi, me kake nufi?
Idan abinci ne ita matarsa ta yi masa, ta yi irin tuwo da miya, ya yi daɗi, ya na har kunnensa na motsawa, shi kenan a lokacin sai yake cewa, "Kai, wallahi kin kama da mamana." Ta ce, "A ina?" Ce, "A wajen miya." Kaga a wajen daɗin miya da suka yi kama da mama shi, kaga babu matsala ke. Ina fata an gane. To wannan irin wannan shi ne abin da malaman fiqh suke biya irin waɗannan. Allah sa mu dace. Yace wa ma ja'ala adiyaakum, sannan kuma ƴaƴan tabanni da kuke yi, da aka ce tabanni, mutum ya ɗauki ɗan wani sai ya sanya masa sunansa, a riƙa kiransa da sunansa. An gane ko? To kamar yadda aka yi da Zaidu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. To lokacin jahiliya ana irin wannan, zai gaje ka, za ka gaje shi. Sai ce to daga yau sai yau, dan wannan da ka gani ɗin nan, to ma'aikinsa ne haife shi na asali, shine ma'aikinsa. Kamar yadda babu zuciya guda biyu a cikin mutum, to haka babu uba biyu ga mutum ɗaya. Uban nan guda ɗaya ne kenan. Shine zalikum qawlukum bi afwahikum. Wannan magana ce shaci faɗi da kuke faɗa, ko na cewa mai zuciya biyu, ko wanda zai kalli matarsa ya kamanta ta da mahaifiyarsa, ko wanda zai kira wani da ainihin sunansa a madadin sunan mahaifinsa. Wallahu yaqulu al-haq. Sani cewa Allah shine mai faɗar gaskiya. Da abin da kuke faɗa kawai soki burutsu ne, kawai magana ce aure. Wa huwa yahdi sabil, kuma Allah shine yake kira zuwa ga, yake shiryarwa zuwa ga hanya madaidaiciya. Yin wannan kuma a wannan tsarin da Alƙur'ani ya zo da shi shine hanya madaidaiciya. Shine Alƙur'ani ya ce wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'u wa la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili dhalikum wasaqum bihi. Yin wannan abin Alƙur'ani. Dan haka yanzu wanda ya je kotu ya yi rantsuwa, ko kuma police station ya je rantsuwa, aka yi rubutu, aka cika takardu, an jefar da yaro a titi ko a bola ko a wurin taron jama'a, ya ɗauko wannan yaron ya kawo, aka rubuta suna, to wannan sunan da zai sawa sai dai bisa ƙa'idan ita dokar ƙasa abin da take wannan, ka yi shi ba don ka yi imani da cewa a zuciyarka ba ɗanka ne. Ina fata an gane. Za ka yi haka saboda idan aka ce to ba za a ɗauko yara ba daga irin waɗannan, to za mu bar ‘ya'yanmu fa su koma wani guri, su koma su wani addini daban. Sai da yanzu idan ka ga yaro an jefar da shi a Barnawa, kusan zaton da za mu yi kashi 85 a cikin 100 ɗan musulmi ne. Ko? Domin kusan mu ne muke jin abin tsoron abin kunya idan ya ta haifi, ta yi cikin shege, a jefar da yaron, su ba abin damuwa ba ne, sai kawai a ƙara maka dawaki ne. To don haka su sukan je su yi haka, ‘ya'yan musulmi sai su zo su ɗauka su canza musu sunaye. Ku duba ku ga ainihin gizon ‘ya'yan da mutum suke ɗauka suna tafiya arewacin ƙasar nan ke. To yanzu idan muka bar irin waɗannan duk cewa an jefar da yaro ko ana tunanin ɗan zina ne ko ɗan kaza ne, sai muka ce ba za mu yi haka ba. To muna ji muna ganin ‘ya'yan mu za a ɗauke su a kai su waɗansu gurare. Ko da haka ne a ɗauko, amma da aka ɗauko su me ya kamata? Ud'uhum li aba'ihim. Ka karanta.
ادعوهم لآبائهم هو أقسط عند الله، فإن لم تعلموا آباءهم فإخوانكم في الدين ومواليكم، وليس عليكم جناح فيما أخطأتم به ولكن ما تعمدت قلوبكم، وكان الله غفورا رحيما.
Allah ya ce ud'uhum, waɗannan ‘ya'ya yanzu daga yau ba za ka ɗauki ɗan wani ba ka maida shi cewa ɗanka ne, ya riƙa amfani da sunanka. Sai Allah ya ce ud'uhum, ku kira su, li aba'ihim, da sunayen iyayensu. Huwa aqsatu inda Allah, wannan shine mafi adalci a wajen Allah, shine daidai kenan. Fa in lam ta'lamu, idan kuka samu yaro ba ku san aba'ahum ba, ba ku san iyayensu ba, to fa ikhwanukum, yan uwanku ne fi din, a cikin addini. Da haka yanzu idan aka samu yaro yanzu daga wani wuri aka tsince shi, yaya za a yi? Shikenan yan uwanku ne. Sannan kuma wa mawalikum, bayi, idan aka ce bayi wanda ake yantar da su sai a maida su barwai. Da aka ce maula fulani, kabila ce za ta zo da bawa, in ta yantar da shi wannan bawan sai ce ba zai je ko ina ba, shi ya ga gida, to sai zama ainihin maula a gidan kenan, ya zama ɗan gidan kenan, amma ba wai wannan mai gidan ba ne shine babansa. Ina fata an gane. To yanzu da aka samu yara aka musu haka, haka za a yi musu.
Sai malamai a yanzu, fuqaha'ul mu'asira, suka ce yanzu da aka tashi aka samu yaro ba a san mahaifinsa ba, ya za a yi? Sai aka ce dai yanzu ya aka ɗauke shi sai a sa masa suna, shi dai nashi sunan da aka sa masa ya yi daidai, sai a jingina shi Abdullahi. Kaga kowane mutum mai ne bawan Allah ne kenan, kawai za a ce mishi wani Abdullahi, shikenan. To yanzu a nan wajen yaya mata fa, da mace idan ta yi aure akan canza mata daga sunan mahaifinta ta koma sunan mijinta. To shi ma wannan matsala ne. Abin da ya kamata a ɗauki sunan mahaifinta a sa mata, in ba haka ba za ku barta da aiki da rantsi-rantsi. In ta yi aure a yau, gobe ta canza miji, sai ta je ta rantse a kotu, ta sayi wani shafi na jarida, ta ce sunanta a yanzu daga yau ita ce wance wani. To yanzu idan ta yi miji biyar, ya kenan? Sai ta je kotu biyar ta yi rantsuwa irin wannan kenan. Mun ga irin wannan, akwai wata baiwar Allah a cikin gidan rediyon, a gidan TV Abuja, da sunanta ana ce mata Aisha wani. Bayan wannan ma'aikinta da ta zo ta auri wani ba musulmi ba, sai ake kiranta da Aisha, kuma sunan wannan wanda ba musulmi ba. Ana nan da Allah ya rangwada shi ƙasa ya mutu, sai ta dawo kuma sunan babanta na asali. To kaga wannan matsala ne. Da haka mace ba ƙauyanci ba ne mace ta sa sunan mahaifinta. Ina fata an gane, ba ƙauyanci ba ne mace ta sa sunan mahaifinta. Amma sai ana ganin cewa wai ƙauyanci ne ake sa sunan mijinki, a gane cewa shine mijinki. Allah sa mu dace. To da haka idan ya zama doka ba yanda za ku yi, to sai ku yi da shi, sai ku ɗauke shi kamar wani ainihin larura ce, kuskure ne. Da haka Allah ce walaysa alaikum junahun fi ma akhta'tum bi, abin da kuka yi kuskure na baya Allah ba zai kama ku da laifi ba kai. Wanda kuma aka tilasta ku, dokar ƙasar ce ta tilasta ku sai kun yi haka ɗin, kun je inda ba abin nan, to shikenan wannan an ɗauke mana zunubi, abin da aka tilasta ka ko abin da kuma ka zo ka manta ko abin da ka yi da kuskure, to shari'a ta ɗauke maka wannan. To abin da aka tilasta ka kai haka ko mace aka tilasta ta doka ta ƙasa, to babu laifi. Walakin sai dai ma ta'ammadat qulubukum, abin da kuka yi imani da shi a zuciyarku, kuna tunanin cewa shine daidai, shine kuma ainihin bariki, shine ma wayewa, abin da wancan Qur'ani ya zo da shi ba daidai ba ne, to wannan ba daidai ba ne, Allah zai kama ku. Wa kana Allah, Allah ya kasance gafuran, mai yawan gafara, rahiman, mai jinkai.
Na wa'annan miyagun mutanen da ke